Abu na biyu, ana ta maganganu na issue akan abin da ya shafi haɗin kai, haɗin kai, haɗin kai, haɗin kai tsakanin kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. To idan ya zama na batu ne akan haɗin kai tsakanin as-sunna da al-bid'ah, wanda yake ɗan bid'a yana kan bid'arsa, wanda yake ɗan sunna yana kan sunnarsa, a haɗu a cure a zama abu ɗaya, to wannan munafurci ne, yaudara ce, ha'inci ne, wasa ne da addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan bai yiwa, bai yiwa wannan, saboda bayan da za a yi sunna ta zama bid'a, bid'a ta zama sunna. Haka abubuwan suke. Ba yau aka fara bid'a ba, tun a lokacin bayyana, lokacin as-sahaba, haka lokacin at-tabi'un, lokacin atba'ut tabi'in, wanda su ne wannan al-qurun al-mufaddala, karnoni guda uku mafiya falala, mafiya alkhairi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya faɗa a hadisu Abdullah bin Mas'ud wanda yake a Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim, hadisu Imran bin Hussein wanda yake a Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim, hadisu Abi Huraira wanda yake a Sahih Muslim, hadisu Aisha wanda yake a Sahih Muslim, hadisu Nu'man bin Bashir wanda yake a ainihin al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, da dai jama'a min as-sahaba, cewa khairun nasi qarni, khairu ummati qarni, khairukum qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin mutane wanda suka yi karni da ni su ne sahabbai kenan, sannan sai masu biyo musu attabi'un kenan, tabi'ai, sai masu biyo wa tabi'ai su ne atba'ut tabi'in, sannan mafi alkhairin al'ummata. Lafazin khairul quruni wannan bai tabbata ba, duk da ya zo a tarihu Dimashq min hadisi Aktham, amma bai inganta ba. Ya zo kuma a littafin al-Musnad lil Imam al-Bazzar da lafazin cewa khairul quruni, wanda wannan kuskuren bugu ne, bugun Darul Hadis su suka yi kuskure. Abinda yake daidai shine khairun nas. An gane da kyau? Sai dai ya zo da ainihin alqarn, khairul qarn. Amma khairul quruni wannan bai tabbata ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga an samu bid'a, an taba samun sahabbai sun ce yan bid'a duk ku zo mu haɗu? An taba samun attabi'un, an taba samun atba'ut tabi'in? Ba taba samu ba. Al-Imam Malik ibn Anas, kamar yadda Al-Baihaqi ya kawo a littafinsa Kitabul Asma was Sifat, an gane da kyau, wani da ya zo yake tambayarsa cewa me ma'anar Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa? Ƙarshe sai da gumi ya yankowa al-Imam Malik ibn Anas. Ƙarshe da ya ga yanayinsa sai ya ce wannan ku fitar da shi, dan bid'a ne. Ya ce a zo a haɗu? Bai yiwa ai, bai yiwa. Wanda yake kan tafarkin bid'a, mai yau sunna kenan? Ya batta, ya yi watsi da ita. To kuma manzo Allah ya faɗa min hadisi Anas bin Malik a Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim cewa me? Faman ragiba an sunnati falaysa minni. Wanda bai tare da sunnata, ya bar sunnata, bai tare da ni. Yana tare da kai? Kaga ba zai yi ba. To in wannan ake nufi, wannan barna ce da zalunci da cin amana. An gane? Wannan ba zai yi ba. Amma idan ana magana cewa a samar da wani tebiri wanda zai rinka haɗa dukkanin ɓangarorin musulmai gaba ɗaya, izala ce, ɗariƙa ce, salafiya ce, kowace irin ƙungiya ce, in wani abu ya taso wanda ya shafi al'umma, su fitar da murya ɗaya, to wannan abu ne wanda yake mai kyau kuma abin farin ciki ne a samar da wannan, tunda yanayin ƙasarmu ƙasa ce ta kowa da kowa. Wani lokaci ba wanda yake maɓarnacin ya fi ka samun dama.
Ba ƙasashe ba ne wanda shugabanninsu suke shiga cikin lamurorin addini har su ɗauki matakin hana yin bidi'a sai lalle sai sunna za a yi da sauran matakai, irin kamar ƙasar a Saudiya da sauransu. Ƙasa ce nan kowa yana da ‘yancin ya yi abin da ya ga dama. Sannan ƙarƙashin wannan teburin kuma matsaloli da ake samu na rikice-rikice, imma da sunan raddi, wane ya ƙagawa na ƙarya masa sharri har ma ya rantsuwa a kai, wane yi kaza. Idan aka samu rikici kan wata mas'ala ta addini, to shi wannan teburin zai tattaro masana wanda suka cancanta a bijiro da wannan mas'alar a tattauna ta a ilmance, kuma duniya ta ji. Wanda ba shi da hujja sai a taka masa birki, a ce kar ka ƙara tattauna wannan mutum baka da dalili. Wanda yake dalili kuma sai a ƙarfafe shi ci gaba da yaɗa abin da yake na ilimi na gaskiya. To wannan kaga me abu ne mai kyau, abu ne mai kyau, abin yabo ne, abin a jinjina. An gane da kyau, saboda ita gaskiyar ita ake kallo. Shi yasa al-Auza'i rahimahullah, kamar yadda Allah ya kawo a sharh usul itiqadi Ahlus sunna wal jama'a, yake cewa naduru ma'a sunnati haythu darat. Mu muna kewayawa tare da sunna duk da ta kewaya, duk da isnadin fi kalam. An gane da kyau? To wannan shine abin kallo, gaskiya, ba wai baju ba. A'a, wani dan ɓangare na ne, wani dan ɓangaren su wani, saboda haka kowane ina kallon wanda yake ɓangare na. To wannan kaga shine hakikanin kungiyanci. Wannan hakikanin kungiyanci ne, duk irin sunan da kake kiran kanka da shi kuwa. Salafi kake cewa kanka, sunni kake cewa kanka, asari kake cewa kanka, to ka zama cikakken dan ƙungiya. Amma ita gaskiyar ita zaka kalla. Ibn al-Qayyim yayi wata magana mai tsada a littafin sa Tariqul Hijratayn wa Babu Sa'adatayn, cewa dukkanin bangarori na musulunci, tawa'if da ake da su, ya ce to kowane ɓangare yana da wani abu wanda yake na gaskiya tare da shi, kowane ɓangare. To ita wannan gaskiyar ita za ka kalla, ba wanan ba. An gane da kyau? Idan ka ce za ka mai da rayuwarka kallon waye yake ɓangarenka, to lalle ka jefa kanka cikin bala'i, bala'in da ba za ka iya fita daga cikinsa ba, illa an yasha rabbuk. Amma kana duban cewa waye ya riko da ita. Idan ya zama na shaidan zai faɗi gaskiya, hadisi mu'allaqan a sahih al-Bukhari, manzala ke cewa sadaqaka wa huwa mai kadhub. To ina kuma ga wanda yake ba shi ba? Manzala ce gaskiya ya faɗa kan ayatul kursi. Idan ya zama na Yahudawa za su faɗi gaskiya, manzo Allah ya tabbatar, hadisi a al-Musnad lil Imam Ahmad bin Ahmad waninsa, suke cewa sahabban manzo sallam, antumul qaum laula antum taquluna ma sha Allah wa sha Muhammad. Manzo Allah ya ce wannan abin da suka faɗa gaskiya ne, ya tabbatar, ya hana sahabbai akan wannan. Yahudawa ne wanda su ne mafiya ƙiyayyar cikin dukkanin ɓangarorin kafirai. La tajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda walladhina ashraku. Amma tare da haka manzo Allah ya ne ya karɓi wannan gaskiya, ya sahabbai gyara. Idan ya zamana mushrikai kafirai su ma za su faɗi gaskiya, Allah ya tabbatar da gaskiyar da suka faɗa, yayi shiru akan ta bai kore ba. To ina kuma ga wanda yake kai ga matsayin kafiri ba? Lalle cikin yan bid'a din akwai kafirai. Shi yasa muke da bid'a mukaffira, muke da bid'a mai mufassiqa. An gane da kyau? Wace aya ce Allah ya tabbatar da maganar kafirai? Eh? A'a. Ai wannan inkari Allah ya musu. Wa qalat al yahud yadullahi maghlula gullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Akwai aya tana nan suratul A'raf. Ayoyin guda biyu ne. Suna suratu Ali Imran da kuma suratul A'raf. Ɗaya ta fara da wa'iza, ɗaya kuma ta fara da walladina. Eh.
Na'am, wacce ce to? Ta suratul Araf nake buƙata. Na'am. Na'am. A'a. Na'am. To yawa, karanto ayar muji. Karanto ayar muji daga muryarka.
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها.
Na'am.
قل إن الله لا يأمر بالفحشاء.
Jirai, ingila joro.
أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Cewa mai wa'iza fa'alu fahishatan, idan suka aikata alfasha, qalu wajadna 'alaiha aba'ana, sai su ce haka muka samu iyayenmu akan aikata irin wannan alfasha ne, wallahu amarana biha, kuma Allah ne ya umarce mu da ita wannan alfasha ne. Kaga magana nawa suka yi kenan? Magana biyu, cewa mun samu iyayenmu akai kuma Allah ya umarce mu da yin wannan alfasha ɗin. Sai Allah ce qul inna Allah la ya'muru bil fahsha ataquluna ala Allah ma la ta'lamu. Allah bai yin umarni da alfahsha. Kaga wanne Allah ya kore? Ce wanda suka yi Allah ne ya umarce mu, sai Allah ya kore wannan. Amma wancan na farkon fa sai Allah ya tabbata, saboda me? Gaskiya suka faɗa. Haka abin yake, gaskiya suka faɗa. To wannan mushriki fa kenan. To ina ga wanda yake musulmi dan bid'a? Shi yasa za ka ga dukkanin malaman hadisi, ka ɗauko al-kutubus sittan nan, ashabul kutubus sitta, dukkanin su sun yi ruwaya ga dan bid'a. Sai dai bid'a ba bid'a irin wannan ta cewa komai Allah ba ko kaza kaza, ba irin wannan ake nufi ba. Dan bid'a ne amma suka yi ruwaya. Az-Zahabi a littafin sa Mizanul I'tidal fi Naqd Rijal da ya zo tarjamar Aban ibn Taghlib al-Kufi, yake cewa shi'iyyun jald lakinnahu saduqun falana sidquhu wa alaihi bid'atuhu. Yace tsantsan dan shi'a ne na gani a fada, ya ce amma mai gaskiya ne. Yace to mu za mu yi amfani da gaskiyarsa, bid'arsa kuma tana kansa. Wanda Aban ɗin nan, Muslim, Abu Dawud, At-Tirmidhi, An-Nasa'i, Ibn Majah duk sun ruwa ta hanyarsa. To wannan shine tsari na ilimi. An gane da kyau? Wannan shine abin da ya kamata mu mai da hankali mu kula da shi. Amma idan sun wai haɗa kan musulmai ne, to wannan kuma cin amana ne da zalunci da ha'inci. Amma samar da wani tsari kamar yadda kai kana anguwa, anguwan nan ta ƙunshi ɗan izala, ta ƙunshi basalafe, ta ƙunshi ɗan kadiriya, ta ƙunshi ɗan Tijjaniya, ta ƙunshi Daniel. To sai ishu na ruwan sama, in aka yi ruwa anguwa tana cika da ruwa. To ya za a yi a samo da ruwan hanya? A nan za ka ce, a to kai tunda ɗan izala ne ba ruwanka ɗan ɗariƙa. Ai za ku haɗu gaba ɗaya a zauna a tattauna ya za a samar da mafita kan wannan. To in irin wannan ne babu laifi, tare kuma da yi wa juna wa'azi fa. Da yi wa juna wa'azi, wani ka ji tsoron Allah ka bar bidi'a. Bidi'an nan ba ta da kyau. An gane, wani ka ji tsoron Allah ka bar kungiyanci. A tsaye kan sunna, alkitabu was sunna, ala fahmi salafi salih. To wannan shine abin nema. Allah ya datar da mu ya kuma kare wa rayuwa albarka. Akramakum Allah, tafaddal ya shaykhana.